إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da dukkan yabo ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, muna ƙara gode wa Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikon shi da yardan shi ya dawo da mu wannan wuri mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakuna na Allah maɗaukakin sarki wanda ake kira da Aga Islamic Center, wanda yau kuma muna 24 ga watan tara, watan Ramadan, shekara 1441 hijiriya na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda ya zo daidai da 17 ga watan biyar shekara 2020 miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Yau ranar Lahadi, rana ne da muke karatun littafin Kitabu Tauhid a wallafar Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab, da fatan Allah ya ji kanshi da rahama. Karatunmu na baya mun tsaya ne a ƙarshen babu ma ja'a fi sihir, babu ma ja'a fi sihir, babin da ya yi bayani dangane da abin da ya shafi sihiri. Babin ya yi muna bayani dangane da asalin menene sihiri, daga ina ne kuma aka samo sihiri, hukunce-hukuncen sihiri a cikin Alkur'ani da hadithan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau insha Allahu ta'ala za mu tashi ne a masail da ke cikin wannan babi, bi ma'ana darussa, ababen da muka ɗauka na darasi ko ababen da muka karanta cikin wannan babi wanda ya magana dangane da sihiri. Ya ce fihi masail. Al'ula, tafsiru ayatil baqara. Mun karanta tafsirin ayan nan da take cikin suratul baqara, shine faɗin Allah maɗaukakin sarki: wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman wama kafara Sulaiman walakinna shayatin kafaru yu'allimuna an-nasa sihir, ila akhir al-aya. Mun karanta fassarar wannan aya a baya. الثانية, abu na biyu, tafsiru ayatin nisa. Mun karanta tafsirin ayan nan da take cikin suratun nisa, shine yu'minuna bil jibti wat taghut, dangane da faɗin Allah akan Yahudu cewa suna imani da aljibt da kuma at-taghut. Shi ma mun karanta ma'anar wannan aya a baya. الثالثة, abu na uku, tafsirul jibti wat taghut wal farqu bainahuma. Mun karanta fassarar menene aljibt Mun karanta fassarar me at-taghut, wanda muka ce Sayyidina Umar ya fassara muna aljibt da cewa shine as-sihir. At-taghut shine abin da ya shafi shayatin al-ins wal jin, shaiɗanun aljanu ko kuma shaidanu na mutane. Wal farqu bainahuma, mun karanta bambancin da ke tsakanin aljibt da kuma at-taghut. Arrabi'atu, abu na huɗu, anna at-taghut qad yakunu min al-jinni wa qad yakunu min al-ins. Mun karanta a baya cewa ashe shi taghut ana iya samunsa cikin mutane, ana kuma iya samunsa cikin aljanu. Aljani yana iya zamantowa tagut, haka nan ɗan adam ma yana iya zamantowa at-tagut. Dukkan wanda yake kira zuwa ga ƙetare haddin Allah, wannan yana zamantowa at-tagut. Dukkan wanda wani mutum ya riƙa yana ƙetare haddin Allah a sababin wannan mutumin, imma saboda soyayyar mutumin, imma saboda fatan wani abu a wurin shi, to wannan yana iya zamantowa tagut a wurinsa. Alkhamisatu, abu na biyar da muka karanta, ma'arifatu sab'il mubiqati al-makhsusati bin nahyi. Mun karanci waɗansu ababe guda bakwai wanda suke hallakar da ɗan adam, wanda Annabi sallama yake ɓance su cikin wani hadisi da hani da tsoratar da mutane cewa su tsoraci wa'yannan ababe, su tsoraci aikata wa'yannan ababe guda bakwai, saboda suna hallakar da mutum, suna hallakar da ɗan adam. Daga cikinsu mun karanta akwai sihiri, akwai sihiri daga cikinsu. As-sadisatu, abu na shida, anna sahira yakfur. Mun karanta cewa ashe mai sihiri yana kafirta da sihirinsa. Nassin Alƙur'ani ya tabbatar muna da haka, walakinna shayatina kafaru. Sai Allah ya ce yu'allimuna nasa sihira. Ya ce Annabi Suleiman bai kafurta ba, saboda Yahudawa sun zarge shi da sihiri. Sai Allah yake kore sihiri daga Annabi Suleiman, sai ce Annabi Suleiman bai kafurta ba, bi ma'ana bai yi sihiri ba. Walakinna shayatina kafaru. Allah ya ce sai dai shaidanu su ne suka kafirta. Me yasa suka kafirta? Sai ce yu'allimuna nasa sihira, saboda suna koyar da mutane sihiri, suna koyar da mutane sihiri. Sannan a can gaba cikin ayan Allah Maɗaukakin sarki ya sake gaya muna cewa ma unzila alal malakaini bi Babila Haruta wa Marut wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur. Abinda aka saukar wa wasu mala'iku wanda ake kiransu Haruta da Maruta a ƙasar Babil, ƙasar Iraki. Allah ce abinda muka saukar musu, bi ma'ana suna zuwa suna koya wa mutane bambance tsakanin mu'ujiza da kuma sihiri. In sun zo koyar da mutane, ba za su koya maka ba sai sun gaya maka cewa innama nahanu fitnatun, ka sani lallai mu jarabawa ne. Allah ya aiko mu ne don mu bambance wa mutane tsakanin sihiri da mu'ujiza. So a cikin wannan koyarwan za ka iya gane ya ake sihiri. Don haka mun zama jarabawa. Fala takfur, kar ka je kai sihiri, shine kar ka kafirta, saboda in kai sihiri zaka kafirta. So shine a nan yake cewa anna sahira yakfur, mai sihiri yana kafirta. As-sabi'atu, abuna bakwai, annahu yuqtalu wa la yustatabu. Yace mai sihiri hukuncinsa a musulunci ana kashe shi, ba a neman ya tuba, ba a neman tuban shi. So wannan a mazhabar Imam Ahmad bin Hanbal, mazhabar Imam Malik, su haka suka tafi cewa yan kama mai sihiri ba maganan tuba, kawai hukuncinsa za a kashe. Amma su malamai da yawa sun tafi akan cewa a'a, idan ya tuba shi kenan, amma idan bai tuba ba hukuncinsa shine sai a kashe. In ya tuba za a ƙyale shi, saboda sihiri ɗaya ne daga cikin nau'uka na shirka. So kuma babu wani girman laifi da Allah baya yafe wa mai aikata sa. Shirka kowace iri ce, ta ɓangaren sihiri ce, bautan gumaka ce, wani irin tarayya ne da Allah, in dai mai yi zuciyarsa ta rusuna ga Allah, ya yi nadama, ya nemi gafaran Ubangiji, Allah Maɗaukakin sarki a shirye yake da ya gafarta mishi ya karɓi tuban shi. So don haka zance mafi inganci, idan ya tuba ana karɓan tuban shi, amma in bai tuba ba Ana kashe shi. A darasinmu na baya mun karanta hikimar da yasa ake kashe mai sihiri, saboda dakatar da barna tsakanin al'umma. Mai sihiri yana haifar da fasadi mai girma, al'umma gaba ɗaya tana iya halaka a dalilin shi. Yana iya toshe shiga tsakanin bayi da manufar da Allah ya halicce su domin shi. Ya lalata rayuwar ɗan adam, ya zamanto baya kan manufar da Allah ya yi sa na ya san Allah, ya bautata wa Allah. Ka tsinci wani cikin jinya na farfadiya, wani cikin jinya na hauka, kullum yana rayuwa kan bola, miyagun abinci, baya bautata wa ubangijinsa da aka yi sa domin manufar wannan bauta ɗin. Ka tarar da mata daga gidan mijinta ta fita, ta bar ‘ya'yayanta, ta tafi, ba a san inda take ba. Duk wannan yana daga cikin saboda nau'uka na sihiri. Ka samu gaba ya faru tsakanin wannan family da wancan saboda suna zargin wance ne ta yi sihiri ko su wane ne suka yi, alhali ba su bane, wanda ya yin kuma ya ɓuya yana kallon fasadi na ta faruwa tsakanin al'umma. So irin wannan girman abin da yake haifarwa, sai musulunci ya ba da hukuncin cewa a kashe shi saboda shi ne zaman lafiyan al'umma. Amma in ya tuba, ana karɓan tuban shi. Athaminatu, abu na takwas, wujudu hadha fil muslimina ala ahdi Umar, fa kaifa ba'dahu. Yace samun masu sihiri a zamanin Sayyidina Umar. A baya mun karanta hadisi, a lokacin Sayyidina Umar an samu hatta jariya ta matan manzo Allah sallama Hafsa tana sihiri, ita ma ta yi wa matan manzo Allah sihiri, Hafsa. So ashe tunda a wancan lokacin yace aka samu cikin musulmai ana sihiri a lokacin Sayyidina Umar, yaya kuma a yanzu? So don haka kada kenan mutum ya rudu ya ce ai tunda shi musulmi ne shi kenan. A'a, ka kiyaye ayyukanka, ka kula da su, ka duba kada sihiri ya faɗo cikin al'amuranka. Sannan kuma har yanzu a baya mun karanta Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Yahudawa lokacin da akwai attaura a hannunsu, wanda a cikin attauran akwai shiriyar Allah, fiha hudan wa nur. Allah ce akwai shiriya, akwai haske cikin attaura, amma duk da haka kuma suna sihiri a wancan lokaci ɗin. So don haka kasancewa akwai littafin Allah a tsakaninmu, Alƙur'ani mai girma, idan bawa bai tsaya ya san menene sihiri ba, ya nisance shi, sai ya iya faɗawa cikin shi. Sannan kuma faɗawa cikin shi yana iya jefa mutum zuwa ga kafirci. Duk da waɗansu babuka a gaba za su zo su yi muna bayanin karkasuwan sihiri ɗin. Akwai wanda yake zamantowa shirka, kafirci, akwai wanda yake zamantowa haramun, akwai wanda kuma maganganu akan shi, kuma wane irin nau'i ne shi. So wannan shine abubuwan da yake cikin babin, kuma su ne masail da malam ya rubuta ƙarƙashin wannan babi ɗin. Insha Allahu ta'ala yanzu kuma za mu shiga babi na gaba. Babi na gaba shine yake cewa babu bayani shay'in min anwa'i sihir. Babu bayani shay'in min anwa'i sihiri. Wannan babin shi kuma zai muna bayani akan waɗansu nau'ukan ababen da sihiri ne abun. Tunda ya gaya muna meye matsayin sihiri a baya, yanzu babin baya ya gaya muna meye matsayin sihiri, yaya sihiri yake, me hukuncinsa a shari'ar musulunci, menene kuma makomar mai aikata shi ranar tashin alkiyama. Babukan baya sun gaya muna. So yanzu abinda kuma wannan babin zai muna bayani a kai, waɗansu nau'ukan sihiri, ababen da mutane ke aikatawa kuma ababen sihiri ne. Shine yace babu bayani shay'in min anwa'i sihir. Yace qala Ahmad, haddathana Muhammad bin Ja'far, haddathana Auf an Hayyan bin Ala, haddathana Qatan bin Qabisa an abihi أنه سمع النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن العيافة والطرق والطيرة من الجبت. Wannan hadisi an karɓo sa daga Imamu Ahmad bin Hanbal. Ya ce haddathana Muhammad bin Ja'farin, Muhammad ɗan Ja'far ya ba mu labari. Haddathana Auf, Auf ya ba mu labari. An Hayyan bin Ala, daga Hayyan ɗan Ala. Haddathana Qatanu bin Qabisa, yace Qatan ɗan Qabisa ya ba mu labari, an abihi, daga baban shi, annahu sami'a annabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, Mahaifin shi ya ji manzon Allah, wannan sahabi ya ji manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, annabi ya ce, inna li'iyafata wa tarqa wa tiyarata min aljibt. Manzo Allah yake cewa inna li'iyafata, lallai iyafa shine ba da kwaman ma tsuntsaye, umarni zuwa ga zaburar da tsuntsaye, al'iyafa. Wa tarqa, manzo Allah ya ce da at-tarqa shine buga ƙasa, zane akan ƙasa. Wa tiyarata, da kuma camfi, at-tiyara shine camfi, minal jibti. Manzo Allah ya ce wannan suna daga cikin sihiri, suna daga nau'uka na sihiri. Na farko al'iyafa, inna al'iyafata, ya ce lallai ba da kwama, bi ma'ana umarni ma tsuntsaye, wasu kalmomi, waɗansu maganganu, waɗansu nau'ukan aiki da mutanen da suke yi wajen neman gane alkhairi na cikin abu ko kuma babu alkhairi a cikin shi, sai a ba su wani command, sai su je su tarar da taron tsuntsaye, ko a ce ma da sassafe ko da lokaci kaza, in ka je ka tarar da su sai ka yi tsawa da wannan kalma ɗin. To duk inda tsuntsayen suka tashi, shi wanda zai baka wannan nau'in sihirin zai gaya maka cewa in suka yi dama to abu kaza da za ka aiwatar ka ci gaba kai abunka, akwai sa'a a ciki, za a cimma nasara. In suka yi hagu to babu nasara, ko kuma ce in suka yi gabar akwai nasara, in suka yi yamma babu nasara, ko kuma wani abu makamancin wannan. So shine manzo Allah sallallahu yake cewa wannan yana daga cikin sihiri, yana daga cikin asihir al'iyafa. Malamai sun bambanta suka ce cikin mu'amala da tsuntsaye akwai mu'amalan da yake koma zuwa ga sihiri, akwai wanda baya koma zuwa gare su. Yin amfani da su wajen gano alkhairi ko gano inda sharri yake, so wannan yana daga cikin nau'i na sihiri. Amma yin amfani da su a koyar da su saboda farauta, saboda wani tsaro, saboda wani aiki, to wannan shi baya daga cikin abin da shari'a ya hana, balma yana daga cikin abin da shari'a ya yarda da shi, ko mikiya ko wani abu a yi training nasu kamar yadda ake training na kare, ya iya farauta, ya iya wani abu mai shi yana mu'amala da shi, wannan babu laifi a cikinsa, balma abin yabo ne, saboda Alkur'ani ya yi magana ya bambanta muna hatta karnuka wanda aka koyar da su aka musu training suna da bambanci da karen da bai da training, domin Allah Maɗaukakin sarki ya halatta muna kare mai ilimi, kare wanda aka koyar da shi idan ya kama dabba ko da zai kashe wannan dabban ya halatta a ci dabban. Kare kuma wanda ba a koyar da shi ba, ba shi da ilimi, idan ya kama dabban ya kashe dabban ba a cin dabban, baya halatta a ci. So don haka nau'ukan tsuntsaye su ma ana irin wannan koyar da su a yi amfani da su ta hanyar farauta. Amma yin ta'amuli da su wajen gano menene alkhairi, menene sharri, to wannan yana shiga cikin nau'i na sihiri. Annabi sallama ya ce wa tarq, da kuma bugun ƙasa. Bugun ƙasa shi ma yana daga cikin sihiri, ko zane akan ƙasa yana daga cikin sihiri. So shi yasa malamai suke kasa muna nau'uka na abin da ya shafi masu sihiri. Akwai wanda suke kiransa alkahin, boka, kamar yadda wasu babuka a gaba za su muna bayani. Akwai wanda ake kiransu, wanda ake kiran shi al'arraf ko kuma arramal, shine wanda yake mai buga ƙasa. Akwai kuma almunajjim, wanda suke sihirinsu suna amfani da taurari, wani nau'i na ilimin taurari, su gane taurarin ɗan adam, cewa ɗan adam yana da tauraron sa'a, yana da tauraro na kaza da wa ma ila zalik. So wannan su ma suna daga cikin nau'uka na sihiri. So shi at-tarq shine buga ƙasa, wani rubutu akan ƙasa, wani zane akan ƙasa, domin gano wani abin da zai faru nan gaba, ko kuma abun ya riga ya faru amma ba a san yaya abun yake ba, ina yake, sai suna amfani da buga ƙasa. So nau'ukan masu buga ƙasa suna iya kasuwa zuwa nau'uka daban-daban. Akwai wanda suke amfani da shayatinul jin, shaitanun aljanu. Aljani shi zai baiwa mai buga ƙasan wani code, waɗansu nambobi zai dinga amfani da su. Duk lokacin da ya buga wannan namban, To aljaninsa zai iya halartowa zuwa gare shi. Shi kuma mai mu'amala da aljan ɗin ya san alamun da yake gane cewa aljanin ya halarto. Wani ya ji zafin jiki, wani ya ga hayaƙi yana tashi da makamantan wa'annan ababen, sai ya gane aljaninsa ya halarto. A lokacin sai ya fara ba da umarni ko yana faɗan abin da yake so a yi mishi, sai a zartar da wannan. Wannan kai tsaye yana shiga cikin nau'uka na manya-manyan shirka wanda yake fitar da mutum daga musulunci. Akwai wanda kuma suke amfani da buga ƙasan, waɗansu talasim kawai suke kira, bi ma'ana waɗansu rubuce-rubuce ne, waɗansu code number ne, ba su ta'amuli da aljanu a cikin hakan. So mafi yawan waɗannan malamai suka ce babu wani abun da suke ganowa, sai dai kawai tun da kai daman ba ilimin abun ka sani ba, ba ka yi imani kuma da cewa Allah Maɗaukakin sarki shine zai baka sa'an ko ya kore maka sharrin ba, ka zo wurin shi, duk abin da ya yi maka sai ya maka rufa ido kulumboto, shi kenan ya yi buge-buge ya karɓi abin da zai nema a wurinka. So wannan yana shiga cikin babi na haramci, haramun ne kuma yana daga cikin manya-manyan laifuffuka. Amma wanda suke amfani da shayatinul jin, shaiɗanun aljanu, su ba su waɗansu nambobi wanda da su suke amfani wajen zane a ƙasa, wajen buga ƙasa domin halarto da aljani ɗin, shi kuma aljanin sai su ba shi aikin da zai yi musu. Mun sani yana daga cikin siffofi na aljanu an ba su qata'ul musafatil ba'ida fi muddatin wajiza, suna iya doguwar tafiya cikin lokaci kankani, suna iya kewaye wuri nan da nan cikin mintota kaɗan sai kewaye duk garin nan. So watakila wani abin ka ya ɓata, motar ka ta ɓata, abin hawan ka ya ɓata, wata dukiya daga cikin dukiyar ka ta ɓata, sai ka zo wajen al'araf kana neman ya gane ma shi, kuma dama akwai yarjejeniya tsakaninsa da wani shaidani. Shaidanin ya basa wasu kod da zai dinga halarto da shi, nan da nan zai kawo ƙasa sai ya buga, yana zanawa aljanin zai halarta. So daga nan sai ya bashi aiki, muna son a gano abu kaza a ina yake. Kamin ka ankara aljanin zai kewaye ko ina cikin garin inda abun yake, sai ya dawo ya bashi labari abun yana wuri kaza, shi kuma sai ce to a yi ta wuri kaza za a samu wannan abin. So wannan yana daga cikin nau'uka na sihiri. In muka karanta, mun sha karanta kissar Annabi Sulaiman lokacin da yake neman a zo masa da gadon sarauniyar Saba Bilkisa, ya tambaya a majalisarsa, a fadar shi, man ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, wa zai iya zuwa min da gadon Bilkisa saboda in ta zo ta samu damar musulunta? Sai Allah ya ce qala ifritun min aljin ana atika bihi qabla an taquma min maqamika wa inni alaihi laqawiyyun amin. Allah ya ce sai wani ifrit kangararre, bi ma'ana gagarau a cikin aljanu, ba ordinary aljani ba, gagarau, sai ya ce zan zo ma da shi kamin ka tashi daga majalisinka, nan da awa 2 ko awa 3 gadon zai zo, kuma tafiya ne na watanni zuwa ƙasar Saba. Inni alaihi laqawiyyun amin, ya ce ni mai ƙarfi ne, amintacce ne. Sai Allah ya ce wa qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk. Sai Allah ya ce wani kuma, shi kuma cikin mutane yake ba cikin aljanu ba, mutum ne, alladhi indahu ilmun min alkitab, Allah ya ce wanda yake da ilimin littafin Allah. Sai shi kuma ya ce ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk, ni kuma zan iya zuwa maka da gadon kamin ma ka kyafta idonka. In kai aljani kana cewa sai bayan awa 3, so kamin ka kyafta idonka zaka ga gadon. Allah ya ce falamma ra'ahu mustaqirran inda, kamin ifrit ya kyafta idon shi sai ga gadon Bilkisa a gaban shi, sai ga gadon a gaban shi. Qala hadha min fadli rabbi liyabluwani a ashkuru am akfur. Wannan mutumin ya ce wannan yana daga cikin falalan Ubangiji da ya bani don ya gwada ni zan kafurce ko kuma zan gode wa Allah. So mahallu shahid anan shine a cikin wannan aya za mu iya fahimtar cewa ashe mutum yana sama da aljan. In aljani zai iya samo maka biyan buƙata a cikin awa 3 ko awa 4, to in kai amfani da ilimin littafin Allah za ka samu biyar bukatanka kamin kyaftawan ido. In zai iya samo maka cikin shekara, a cikin wata sati ɗaya za ka iya samu in kai roƙon Allah Maɗaukakin sarki cikin ilimin littafinsa. So me yasa ɗan adam yake komawa zuwa ga yadda da neman biyan bukatunsa ta hanyar sihiri, ta hanyar mu'amala da aljanu? Saboda sharri na fitina na shaitani.
Da ya yi alkawari a wurin Allah dangane da fifita ɗan adam da Allah ya yi a kansa. Ya ce wa Ubangiji ya lashi takobi ya yi alkawari, أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته. Ya ce Allah, kaga wannan da ka fifita shi a kaina, la'in akhartani ila yawmil qiyama, ya ce wallahi in zaka jinkirta min zuwa tashin alkiyama, la ahtanikanna zurriyatahu, ya ce sai na yi fata-fata da zuri'arsa annabi Adam. Ya ce zan kacancana zuri'arsa, zan jefa su akan bata da nadama ranar tashin alkiyama. A wani wuri yake cewa la'atiyannahum min bayni aidihim, zan zo ta gaban su, wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wala tajidu aktharahum shakirin. Yace zan zo wa mutum ta baya, ta gaba, ta dama, ta hagu, in ruɗe shi akan rayuwar duniya, ga biyan buƙata yanzu yanzu in ya bi tafarki na. Yace wa Allah wala tajidu aktharahum shakirin, ya ce wallahi ba za ka samu mafi yawan mutane suna gode maka ba, bi ma'ana ba za su bi ka ba ya Allah, ba za su maka. Sannan kuma hakan zai faru, wani aya ya nuna muna hakan zai faru, mafi yawan mutane za su bi shayatinul jin, shaidanu ranar tashin alkiyama. Allah Maɗaukakin sarki zai tambaya akan cewa me yasa laqad istakthartum min al-ins, kun samu mabiya da yawa cikin mutane. Za su ce rabbana istamta'a ba'duna bi ba'dhin wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana. Za su ce ya Allah, sashin mu ya amfana da sashi. Mutane mun yi yawo, mun yi amfani da waɗansu ƙudura da ka bamu, mun ba su waɗansu labarai, su kuma sun muna yanka, sun zub da jini, sun maka shirka. Istamta'a ba'duna bi ba'din wa balaghna ajalana alladhi ajjalta lana, har muka iso wa'adin da ka ɗiba muna, mutuwa ko tashin alkiyama. Qala an-naru mathwaakum khalidina fiha, Allah zai ce to wuta ita ce makomarku kuma duk za ku dawwama a cikinta. So don haka yana daga cikin haɗari mai girma bibiyan neman biyan buƙata ta hanyar wani Allah, yana daga cikin shirka da Allah Maɗaukakin sarki. So don haka masu amfani da wannan hanyoyi na at-turuq suna amfani da shayatin. Mutum zai iya buga waɗansu code, saboda duniyar shaidanu na aljanu sun ci gaba a technology tun kamin ɗan adam. Suna iya baka code number kamar yadda kake buga wayan telefon haka, ko ka danna wasu nambobi kawai sai kai magana da mutum yana can wata ƙasa. So haka nan masu sihiri, bokaye, masu buga ƙasa suke buga code na shaidanu, sai su halatto da shaidanin da suke son yin mu'amala da shi. To amma fa ka sani, biyan buƙata tana wurin Allah. Za a iya halatto da shaidani a basa contract. In Allah ya so ya jarabce ka, shaidanin ba zai iya biyan bukatan ba, amma shi Allah sai ya biya bukatan. Kai kuma sai ka yi wa bokan godiya, sai ka biya bokan sakamakon aikin shi, amma ba shi ya yi aikin ba, Allah ne ya yi domin ya jarabce ka, kuma ka bar tafarkin Allah. Haka kuma wanda bai je wajen bokan ba, bai je wajen mai sihirin ba, ya roƙi Allah, shi ma Ubangijin kuma yana biya mishi buƙata, yana biya mishi buƙata. Ya ishi ɗan adam abun ɗaukan izina da hankali da Allah Maɗaukakin sarki bai wa ɗan adam. Dukkan wani bokan da kake mu'amala da shi, kake tunanin shi yake baka sa'a, shi yake kare ka daga sharri, to sai ka duba yawa yawan ko adadin mutane da ke duniya, duk shi yake ba su sa'a? Akwai wanda ba su san shi ba kuma suna samun sa'a. Akwai waɗanda shi bokan ma bai jin yarensu, kuma akwai masu arziki a cikinsu, akwai masu sa'a a cikinsu. So don haka biyan buƙata ga baki ɗaya na halittu yana hannun Allah Maɗaukakin sarki, amma Allah yana jarabtan bayinsa gwargwadon abin da bayin suka dogara da shi. Wanda ya dogara da Allah kaɗai ya samu biyan bukatansa ta hanyar Allah kawai. Wanda ya dogara da sihiri ya samu biyan bukatansa ta hanyar sihiri ko ya rasa. Wanda ya dogara da gunki yana samun biyan buƙata shi ma. Wani zai je ne ya ma gunki sujuda wanda aka sassaƙa da katako da itace, ya roƙi gunkin biyan buƙata, kuma sai Allah ya biya mishi buƙata ɗin, ya biya mai buƙata, sai ya tuna ko gunkin ne ya biya mishi. So don haka riko da Allah Maɗaukakin sarki shine mafita. Wannan hadisi yake cewa wa tarq, buga ƙasa, wa tiyara, camfi, manzo Allah ya ce duk suna daga cikin sihiri. Camfi shi ma shine jingina samun sa'a ko rashinta akan wani abu daga cikin halittun Allah Maɗaukakin sarki. Yana daga cikin abin da ake kiransa camfi. Ka camfa mutum ko ka camfa wuri Ko ka canfa wata halitta, wannan yana daga cikin sihiri. Wani za a ce masa da sassafe in ka fita ka gamu da mutum lafiyayyen mutum, to yau kana da sa'a. In ka fita da sassafe ka gamu da miskini wanda yake na ƙasashe, to baka da sa'a. Yana fita sai ya gamu da kuturu, sai ya ce to yau babu sa'a. So wannan yana daga cikin canfi. Yana fita ya gamu da makaho, ya ce a to yau ranan babu sa'a. Wannan yana daga cikin sihiri, nau'uka na sihiri. Wasu na canfa mace su ce ya yi aure, ya auri mai farar kafa. Wannan yana daga cikin camfi. Ko kuma su ce mai ƙashin arziki, tana da ƙashin arziki, shi yasa da ya rabu da ita to zai talauce, da ta dawo gidan shi to arziki zai bubbuga. Wannan yana daga cikin sihiri, yana daga cikin nau'uka na sihiri. Wasu na canfa kukan wasu dabbobi, kukan mujiya. Wani in ya ji sai ya ce ki ci kanki, sai ya ce in an ji kukan mujiya za a mutu a gida. Yana daga cikin canfi. Faruwan alkhairi, gushewan alkhairi yana hannun Allah. Qulillahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha. Sai Allah ya ce biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Alkhairi gabaki ɗaya hannun Allah Maɗaukakin sarki yake. Wasu suna canfa ranaku, a ce akwai larabgana ko wacce fitintunu suke sauka a cikinta, sharri. Wannan yana daga cikin sihiri. Wasu suna canfa wata su ce watan kaza babu. Hatta a Larabawa tun da suna canfa, suna cewa watan Shawwal ko aure ba su yi a watan Shawwal. Har Aisha matan manzo Allah sallama take cewa ƙarya suke yi, saboda ita manzon Allah ya aure ta a watan Shawwal, kuma a duniya ita tafi kowace mace sa'an aure. Ita Aisha ta ce a duniya ta fi kowace mace sa'an aure, saboda ta auri fiyayye cikin halittun Allah, ta auri wanda sakamakon auren shi za ta zauna a mafi girman gida a cikin gidan aljanna, shine gidan alwasila, gidan manzo Allah sallama, wanda dukkan ni'imomin aljanna daga can suke bubbugowa. Ta za ta zauna da ita da manzo Allah sallama cikin wannan gida alwasila, wanda muke cewa Allahumma rabba hadhihi da'wati tama wa salati alqa'ima ati Muhammadan alwasila, ka baiwa annabi Muhammad alwasila, wancan gida na aljanna wanda yake shine koli a cikin gidan aljanna. So don haka Aisha ta kareta su, tace ta auri manzo Allah sallama Shawwal, kuma ta fi kowa dacewa da aure. So ashe don haka dukkan abin da ake canfawa ba lallai ba ne, ba daidai ba ne. Larab gana a ce karkai abu kaza, karkai tafiya a wurin wani, kuma a ranan zai tafiya, kuma shine sanadin mabudin sa'an shi. Daga lokacin ya samu sa'a. Sa'a da rashin sa gabaki ɗaya na hannun Allah Maɗaukakin sarki. To canfi yana daga cikin abin da shari'a bai yadda da shi ba, yana daga cikin nau'uka na sihiri, shine ake cewa wa tiyara, at-tiyara, canfi yana daga cikin wayannan nau'uka ɗin. Abinda Annabi sallama kawai ce shine yujibuhul fa'al, kyakkyawan fata yana burge shi. In ka ji wani abu mai alama alkhairi sai kai kyakkyawan fata, amma kada ganin wani abu na sharri ya sanya ka ce na fasa abin da zan yi saboda akwai sharri cikin wannan abin. So wannan shine camfi. Yace qala Auf, Auf yake cewa al'iyafatu, abin da ake nufi da al'iyafa zajaru tayr, shine a kora tsuntsaye a ga ta ina suka yi, daga nan sai a ce to sa'a akwai ko babu. Ba sai tsuntsaye ba, dukkan wani abin da zai yi irin wannan mu'amala. Wasu suna amfani da hatta alqur'ani, hatta alqur'ani, sai a ɗauko alqur'ani sai a baka, sai a ce ka buɗe daidai duk inda ka buɗe, ka zaɓi wasu fefofi ka yanka kawai. In ka buɗe, kana buɗewa sai a duba ayan farko da mai ta tashi, in tana magana akan 'yan aljanna sai a ce a lallai abin da za a yi nan akwai sa'a. Ko tana magana akan tarihin wani annabi sai a ce akwai sa'a. In tana magana akan Fir'auna ko wani shaidani sai a ce abin da za ka yi nan babu sa'a, kar kai abun. So wannan shi ma ya shiga cikin babin canfi. Wasu kuma suna amfani da hatta carbi ko wanda ake tasbihi da shi, sai a baka ka ce Allahu, Muhammad, shaidan. Idan ka zo ƙarshe kan limamin wanda ya faɗo a kai, in Allahu sai a ce za ka samu biyan buƙata kamar kyaftawan ido. In Muhammadu sai a ce za ka samu biyan buƙata, amma sai ka ɗan zage, sai ka ƙara naɗe kafan wando. In kuma a shaitan sai a ce kai wannan bukatan ba za ta yiwu ba. In ma za ka samu ba ƙaramin tsayuwan daka za ka yi ba, bi ma'ana sai ka kashe wa shi bokan kuɗi sosai sannan ya canza lamarin. So wannan duk yana daga cikin anwa'us sihir, nau'uka na sihiri.
Wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai yadda da su ba, Musulunci bai yadda da su ba. Abinda Musulunci ya zo ya koyar da mu, komawa zuwa ga Allah wanda ya halicci duniya, ya tsaga mata tekuna, ya kafa manya-manyan duwatsu. Shi kaɗai ke iya tsago da hasken rana. Idan ya riƙe ranarsa ya cewa zai kawo muku haske ila yaumil qiyama, har zuwa ranar tashin alƙiyama. Shi yake zuwa muku da dare ku samu hutawa a ciki. Da ni da kai da kowa mun yi ittifaki, ba wanda zai iya zuwa da dare sai Allah, ba wanda zai iya kawo damuna sai Allah. Hatta shi wanda yake mu'amala da bokan ya san bokan shi ba zai iya kawo dare ba, bokansa ba zai iya kawo wayewan gari ba in Allah bai kawo ba. To me yasa ba za ka nemi sa'an ka wurin mai wayannan kudura, mai wayannan iko ba, wanda ya suranta halittanka cikin mahaifa, ya baka tsaro da kariya lokacin da ko hankali baka da shi, ya fidda kai zuwa wannan duniya baka iya magana, hatta nono da za ka sha sai an riƙe maka, baka iya riƙewa da kanka, hatta kanka sai an juya maka, baka iya juyawa da kanka. Amma sai lokacin da ɗan adam ya balaga, ya kai munzulin ƙarfi, hankali ya zo mishi, daga nan kuma sai ya fara tunanin zai riƙa wa Allah kishiyoyi domin tsari, domin baiwa kansa kariya. Fa idza huwa khasimun mubin. Allah ya ce sai gashi ya zamanto mai yawan jidali, mai jayayya dangane da al'amarin ubangijinsa. So don haka wayannan suna daga cikin nau'uka na asihir. Al-Auf yake cewa wa tarqu al-khatt yakhuttu bil ard, yukhattu bil ard, yake cewa wani zane ne da ake zanawa akan ƙasa, shine at-tarq. Wal jibtu, ya ce qala al-Hasan, Imam al-Hasan yake cewa rannatu shayatin ko rannatu shaitan, ya ce wahayin shaiɗan shine aljibt, wahayin shaiɗan. Menene wahayin shaiɗan? Allah ya gaya muna cikin Suratul Nas, alladhi yuwaswisu fi sudurin nas. Shaiɗan yana sanya waswasi cikin zukatan mutane. To wahayi kenan da yake ma shaiɗan, yana magana da kai, zai yi ma magana ya saka ka aikata abu, amma maganar ba da kunne kake jinta ba kamar yadda kake jin maganar ɗan adam da kunne. A zuciyanka zaka ji magana. Yanzu nan sai ka tuna abu kaza, yanzu nan sai sharri ya fara kitsuwa a cikin zuciyarka, kana saƙa shi, kamin ka ankara ya zama tunaninka, kamin ka ankara in baka janye ba ya zama aikinka, kamin ka ankara shikenan ya zamanto jini da tsoka, in baka yi ba baka samun nitsuwa. Haka rayuwar wani ya zamanto, in bai je wajen boka ba, so yana jin duk abin da ya sa a gaba ba za a cimma nasara a kai ba. In bai je ba yana ga kaman haɗarurruka da sharurruka da suke tunkaran shi ba zai kai ko gobe ko jibi ba. Saboda me yasa? Ya riga ya ta aikin har ya zama masa jini da tsoka. Kamar yadda Allah yake cewa kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Yace a'a, ya riga ya yi tsatsa akan zuciyoyinsu irin aikin da suke aikatawa, ya yi tsatsa akan zuciyarsu, ya rufe musu zuciya. Isnaduhu jayyid, ya ce wannan hadisi isnadin sa jayyid, hadisi ne wanda yake maqbul, karbabben hadisi. Wala Abi Dawud, daga Abu Dawud, wan Nasa'i, da Imam Nasa'i, wa Ibn Hibban, da Ibn Hibban, fi sahihihi, cikin sahihinsa, al-Musnad minhu, Musnad nashi ya kawo wannan hadisi. Wa an Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama man iqtabasa shu'batan minan nujumi qad iqtabasa shu'batan minas sihiri zada ma zada. Rawahu Abu Dawuda wa isnaduhu sahihun. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya ƙara mishi yadda, ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce maniqta basa shu'batan minan nujumi, dukkan wanda ya koyi wani yankin ilimi na taurari, faqad iqtabasa shu'batan minas sihiri, to haƙiƙa ya koyi wani nau'in sihiri, ya koyi wani yanki na nau'in sihiri. Zada ma zada, zada ma zada, zai ƙara yin nitso cikin sihiri gwargwadon yadda ya ƙara nemo ilimin waɗannan taurari ɗin. Yana ƙara zurfi cikin ilimin taurari, yana ƙara nitso cikin ilimin sihiri. Abdullahi dan Abbas ya ce manzo sallama ya faɗi haka, manikta basa shubatan minan nujum, wanda ya koyi, sai aka ce minan nujumi, wani ilimi, wani ɓangare, min at-tabi'idiyya, ɓangaren ilimin taurari. Ashe ba kowane ilimin taurari ne yake zamantowa sihiri ba.
Akwai nau'in ilimin taurarin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu na shi, yake cewa wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. Wa alamatin, da wasu alamomi, wa bin najmi, da kuma taurari, hum yahtaduna, mutane suna samun shiriya, bi ma'ana gane wurare da su. To don haka akwai nau'in ilimin taurari wanda babu laifi a ciki, kaman nau'in ilimin taurari da za a yi domin gane hanyoyi. Mutanen da akwai masu nau'ukan wannan ilimin wanda ko ɓata suka yi suna jira in dare sai su gane hanya da tauraro. Tauraro kaza za su ce tana ta gari kaza, tauraro kaza tana ta wuri kaza. So da wannan tauraro. Haka matafiya jirgin ruwa wanda suke kan teku suna amfani da taurari su gane hanya da garuruwar da suke zuwa. Wannan duka babu laifi a cikin shi. Haka nan ana gane map na garuruwan duniya da ilimin taurari. Wannan duka babu laifi a cikinsa, zai shiga ƙarƙashin wancan aya wa alamatin wa bin najmi hum yahtadun. So yana nau'uka ana gane kuma yanayin canjin weather da nau'in ilimin taurari. Za a yi ruwa, iska zai taso, to amma sai dai ba lallai wannan alaman ta tabbata ba. Allah Maɗaukakin Sarki yana iya kawo alamar abu kuma a ƙudurarsa a gandamansa ya canza. Kamar yadda zaka ga hadiri ya taso ana iska, kana gudu ka koma gida za a yi ruwa, sai ka koma kuma sai ba a yi ruwan ba a cikin ƙudura ta Allah. In ya so sai a kawo ruwan. So haka masu ilimin taurari suna amfani da wannan ilimin su gane cewa iska zai taso kaza, za a yi ruwa kaza. So amma wajibi ne in mutum yana da wannan ilimin, lokacin da zai ce sai ya faɗi cewa a alamu kaza da muka gane za a yi ruwa a wuri kaza, amma da izinin Allah. So wannan babu laifi a cikin haka. Amma in kai tsaye ce za a yi ruwa a wuri kaza lokaci kaza, so wannan kam an samu matsala a cikin abin da ya shafi ɓangaren tauhidi. So wannan ilimi na taurari babu laifi a cikin shi, amma ilimin taurari da ake jingina alkhairi zuwa gare su ko sharri ko sa'an wani ko rashin sa'an shi, so wannan shine nau'in ilimin taurari da yake sihiri kuma shirka ne. Manzala sallama lokacin da suka taho Hudaybiya, suka yada zango a wurin, aka yi ruwa da daddare, bayan sun tashi sun yi sallan asubahi, manzo sallama yayi khutuba ma mutane, yake cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi cewa a bayin shi yau wasu sun wayi gari suna masu imani da shi, wasu sun wayi gari suna masu kafirce mishi. Allah ya ce dukkan wanda suka ce an muna ruwa da falalar Allah da ni'imarsa, to su ne wanda suka wayi gari suna masu imani da Allah. Dukkan wanda suka ce an muna ruwa saboda tauraruwa kaza, to wa'annan su ne wanda suka wayi gari sun kafircewa Allah. Haka Annabi sallama ya gaya musu. Saboda me yasa? Sun jingina alkhairi zuwa ga wata tauraruwa. So har yanzu akwai masu koyon wasu nau'ukan ilimin taurari, sai a ce ɗan adam yana da taurari guda tara, ko yana da taurari guda tara. Akwai taurarin farin ciki, tauraruwarsa ta farin ciki, akwai tauraruwarsa ta arziki, akwai tauraruwarsa ta rashin lafiya, akwai tauraruwarsa ta kaza wa ma ila kaza. Sai su yi amfani da waɗansu nau'uka na sihiri, sai a ce an gane ya samu matsala a tauraron rashin lafiya, zai yi jinya mai tsanani in ba a yi kaza aka yi kaza ba. Tauraron arzikinsa ya yi duhu, in ba a yi aiki wajen wankewa ba, duk abin da ya taɓa zai zamanto hasara. So wannan yana komawa zuwa ga nau'uka na ilimi na sihiri wanda shari'ar musulunci bai yarda da su ba. Sahabban manzo Allah sallama wata rana suka tambaya Annabi sallama, suka ce ka hana mu buga ƙasa, sannan kuma ka taɓa ba mu labarin wani annabi yana bugun ƙasa, wani annabi yana buga ƙasa. Manzo Allah sallama sai ya ce da su dukkan wanda buga ƙasan shi zai iya yin daidai da na wancan annabin, falyafa'al, bismillah, ya je ya aikata. To yaya za a yi buga ƙasan kai daidai da na wancan annabin? Manzo Allah bai faɗi a wancan annabin yayi ba, Alkur'ani bai faɗa ba, babu wani littafi da ya faɗi ga yadda wancan annabin yayi. Kamar manzon Allah ya musu sakayen magana, tunda ba za ku iya gano yadda annabin yake ba, to buga ƙasa ya haramta a wurinku, ba za ku iya bugun ƙasa ba. Sannan kuma shi annabin yana buga ƙasa ne a ɓangaren wahayinsa, Allah Maɗaukakin Sarki yana masa wahayi ta wannan hanya ɗin. Shi kuma boka ko mai sihiri yana buga ƙasa, shaiɗanu suna masa wahayi ta wannan hanya ɗin. So kaga abun yana kishiyantar juna. Wancan yana samun wahayin Allah ta wannan hanya. Daman ababe ne a rayuwar duniya jarabawa guda biyu, imma hanyar Allah, imma hanyar shaiɗan. Shine abin da ɗan adam ya zo a jarabce shi a rayuwar duniya a ban ƙasa. Imma ya wayi gari ya ci jarabawa, ya yi haƙuri, ya bi hanyar Allah, Imma ya ƙare rayuwarsa bai yi haƙuri ba, ya bi hanyar shaiɗan kuma bai samu abin da yake so ba, kuma ya yi asarar rayuwa. So yana su ne nau'ukan jarabawa guda biyu. So don haka wancan nau'i na buga ƙasa manzo Allah bai koyar da shi ba, ba wanda ya koyar da shi, ba wanda zai iya gano shi. Wanda yanzu ya koyi wani nau'i na amfani da taurari banda wa'annan nau'uka da aka lissafta na gano garuruwa, hanya, shiriya, yanayin weza da makamantansu, so yana fadawa ƙarƙashin wancan. Shi na sallama ya ce dukkan wanda ya koyi wani nau'i na ilimin taurari ya koyi wani nau'i na sihiri, zada ma zada, kuma zai ƙara yin nisa ne a cikin sihiri gwargwadon yadda yake ƙara sanin nau'i na taurari. Rawahu Abu Dawuda, Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi, wa isnaduhu sahih, isnadin hadithin ingantacce ne. Walin Nisa'i, riwayar Imamun Nasa'i yake cewa min hadithi Abi Huraira, daga hadithin Abu Huraira, man aqada uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara, wa man sahara faqad ashraka, wa man ta'allaqa shay'an wukila ilayhi. Hadithin Abu Huraira, manzo sallama yake cewa man aqada uqdatan, dukkan wanda yayi wani kulli, thumma nafatha fihi, sannan yayi tofi a cikin kullin, faqad sahara, to wannan yayi sihiri. Duk wanda zai yi kulli yayi tofi a kullin yayi sihiri. Wa man sahara, manzo Allah ya ce wanda kuma yayi sihiri, faqad ashraka, haƙiƙa yayi wa Allah shirka. Wa man ta'allaqa shay'an wukila ilaihi, wanda kuma ya rataya wani abu to za a jingina shi akan abun. So wayannan ababen da hadisi ne magana suna da faɗin gaske, duk da mun karanta waɗansu babuka wanda suke masu ɗaiɗaiku mai kama da wayannan a baya dangane da abun da ya shafi tofi, a yi ƙulli a yi tofi, bayani yana da yawa a kan shi. Allah Maɗaukakin sarki ya muna maganan shi cikin Suratul Falaq, wa min sharrin naffathati fil uqadi, fil uqadi, saboda girman wancan sharrin da ya ake abun yayi tasiri. Sai kuma abu na biyu a cikin wannan hadithin cewa man ta'allaka shay'an, wanda ya rataye wani abu. Shi ma a baya mun karanta wani babi da yake magana akan rataye ababe, muka kasa su gida uku ababen da za a rataya. Akwai ababen da za ka rataya kai tsaye ya halatta, akwai ababen da za ka rataya kai tsaye makaruhi ne ba shirka ba, akwai wanda za ka rataya kai tsaye shirka ne. So insha Allahu ta'ala a darasinmu na gaba za mu tashi akan wannan hadithin, sai mu bibiyi magana akan tofi cikin kulle-kulle, sannan kuma mu bibiyi magana akan rataya waɗansu ababe domin neman tsari ko kuma domin jawo sa'a da karkasuwansu, wanne ne suka halatta, wanne ne ba su halatta ba, wanne ne suke kaiwa zuwa ga shirka. Abubuwan da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansu, wayanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana, ya nuna muna daidai, ya ba mu ikon bin daidai din. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaik. In akwai.